To fakad mata wanda Allah yake yi wa bauta hayyu ne la ya mutu Allah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
La ilaha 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 Allah la ilaha illallah.
La la ilaha illallah Allah la huwa illa huwa Allah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah Allah la huwa illa huwa Allah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Marhaba ya da marhaba da zuwa duniya la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Kai ku bari na koma batun garari da za a sha a yau malhashari, ‘yan uwa sai ku saurari zancen da zan kar Rasulallah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Ni bai na ta idan a gaggane cewa fashi mafifici ne a anbiya ya wuce kowanne baya shi anbiya wallah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Ai ranar kiyama mun tashi kowa ya mauce shi yana buƙatar a cece shi, sai mu dinga bin anbiya wallah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Farko za mu haɗa mu dukanninmu mu je ga Adamu babanmu, mu ce da shi ya mahaifinmu, cece mu ya annabin Allah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Adamu sai ya ce idan ba ku manta ba mun yi sabo da matata, bishiyar da aka ce kar mu ci ta mun ci mun yi sabon Allah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
To a da kan ina jin kunya na roƙi Allah mai shirya, sai dai na samu a hanya kuma je ga Nuhu bawan Allah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Daga nan sai mu je ga annabi Nuhu dan mun sani ya zama sahihu, mu ce da shi ka roƙi ilahu ya baka ceton mu mun wahala la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Nuhu sai ya ce da du al'umma na yi sabo fa mai girma, addu'a na yi kuma har ma aka hallakar da bayin Allah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Daga nan annabinmu Ibrahima za mu je gunsa dan shi ma yana cikin ulul azama, muna faɗin ya nabiyillah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Sai mu ce da shi Ibrahimu so muke yi ka cece mu, wahala ta yawaita a gare mu, nemar mana afuwar Allah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Ibrahim sai ya furta da bakinsa sai dai mu je daga gun Musa, dan kwa Musa yana da isa har ya yi zance da jallalla la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Musa sai ya ce daga nan sai mu tafi da mun hango sa muna ta murna muna Musa abun ta'ala kana da isa ce ce mu ya annabin Allah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Musa sai ya ce laifin da na yi ya fi sauran abun nauyi, ni na kashe wani kibdi, sai dai mu je ga ruhu na Allah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Daga nan sai mu je mu ce ya Isa kun ta'ala kana da isa, nemar mana afuwa gun saka ce mu ya annabin Allah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Isa da agun Maryama sai ya ce ai a laifi ma nawa ya wuce na kowa girma tun da sun ce da ni Allah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Wai wasu bayi sun gaza fahimta ni da Maryamu babata sun riƙe mu ababen bauta sun yi shirka a gun Allah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
To a dan haka ne ya fi cancanta in ji tsoro da babata, idan shafa'a kuka buƙata ku taho mu nemi ɗan Abdallah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Ƙarshe dai za mu je gun ma'aikinmu muna faɗin ya masoyinmu ya majibancin lamarinmu kai ne Muhammad Rasulullah la ilaha.
Allah la ilaha illallah.
Sai mu ce da shi da mun wahala ce to muke so a gun Allah, kuma kai kake da dukkan falala ka zarta komai a gun Allah. Allah la ilaha illallah Allah la huwa illa huwa Allah la ilaha.
Allah Allah la huwa illa huwa Allah la ilaha
Allah la ilaha illallah.
Marhaba ya da marhaba da zuwa duniya la ilaha Allah la ilaha illallah sai na Muhammadu Rasulullah.
Gaisuwa ƙwarai gurin ka Rasulullahi.
Ya manzan Allah.
Baban Fatin Matiya bin Abdullahi, ya manzan Allah.
Gaisuwa ƙwarai gurin ka Rasulullahi.
Ya manzan Allah.
Baban Fatima ya bin Abdullahi, ya manzan Allah.
Da suna Rabbana Allah manufata.
Ya manzan Allah.
Zan fara yabo ina waƙa garkata.
Ya manzan Allah.
Allah wuce ka mini buri manufata.
Ya manzan Allah.
In kama yabo ina waƙa rata.
Mai ba da girma Allah gwanina ta fita ta kowa fita a fili nural kulli. Mai kowa kayo salati ga abin yabona, mai komai da do aminci ga Muhammadina, mai birnin Madina alƙurashi sayyadina, sa sahabu har dukan mabiyan shugabana. Ta fita ta kowa fita a fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na musamman, shirin kasida wanda gidan talabijin na NTA Kano ya ɗauki nauyin kawo muku domin taya ku murnar zagayowar sallah babba, wanda yau ya kasance Lahadi kenan, 10 ga watan Zulhajji shekara ta 1432, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 11 shekara ta 2011. Da fatan za ku kasance da mu, ku biyo mu a cikin shirin namu ne yau. Dai NTA Kano ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta laluba ta zaƙulo muku Malam Muhammadu Awali Gawuna, wanda zai kasance da mu cikin wannan shiri. Da fatan za ku biyo mu, ku kasance da mu.
Fifitar ka ta fita ta kowa fita a fili nural kulli sayyidul kulli ya munhamillah. Kowa fita a fili nural kulli. Fifitar ka ta fita ta kowa fita a fili nural kulli sayyidul kulli ya munhamillah. Fita a fili nural kulli. Na fara da sunanka ya Allah ta'ala, na roƙe ka arzaku ya mai ba da fadala. Na gane in ba kai ba ba mai kau da illa, kai ne karimu mai ba da girma Allah gwanina. Ta fita ta kowa fita a fili nural kulli. Mai kowa kayo salati ga abin yabona, mai komai da do aminci ga Muhammadina, mai birnin Madina alƙurashi sayyadina, sa sahabu har dukan mabiyan shugabana. Ta fita ta kowa fita a fili nural kulli. Bayan na yi salati na ga matallafina, bari Allah biyan bukatu halikina, ba ni iko a yau na begi abin yabona, in yi bayani kan fifitar munhaminna. Ta fita ta kowa fita a fili nural kulli. Ya al-Mustafa, ya al-Mustafa, a baiwa ka zarta kowa, ya zo fil kabar abadan baka hanawa. Ya baban su Zahra sarkin rarrabawa, babu ya kai a duk masu bayarwa nabina. Kai ka zarta girgije a fagen ba da baiwa, kai ne wanda kogi yake koyi a baiwa, kai ne ma kake ba da aljanna ga kowa wanda yake buƙata ya ƙaunaci shugabana.
Ta fita ta kowa fita a fili nural kulli. Mu'jiza ta ma'aiki ta faskara ga kowa. Mu'jiza ta ma'aiki ta faskara ga kowa. Mu mun gaskata Qur'an ya wuce kwaikwayawa. Mu gare mu ‘yan adam ta bayyana gazawa kan mu fitar da sura ko aya ya ta Qur'ana. Shi ya tattare bayanin farko da ƙarshe, shi ne littafin da abadan bai daina tashi. Shi in an fahimce shi to lallai a ƙarshe za a fahimci tabbatar Allah mahalicina. Ai dan hasken Qur'ani na batun mahalicina. Aljannu na faɗin yau inna sami'na. Ai Qur'anan ajaban suka ce ku ji batuna, wanda ya zo da Qur'an ya zarta kowa a ganina. Ta fita ta kowa fita a fili nural kulli. An gaida nural kulli. Ko a ilimi, ko a ilimi Adamu ma zai kai ya kai ba, ko Allahn kudura bai fi ka a ilimi ba, ko kun san yayi sani tun Allah ma bai yi ba, awwalul ka'inat ne Sidi Muhammadina, abban Fatima, abban Fatima sani naka yana da faɗi, Abdullahi bin Salam sanda ya zo ya faɗi, amsoshin da ka bashi da suna da daɗi, duk iliminsa sai ya bar sha maka sayyadina. Ta fita ta kowa fita a fili nural kulli. An gaida nural kulli. Jarumin jarumai miji a gurin Hadija, ja gabatar man duniya mai Aisha ja. Ja mu bi ka annabin rahama ya siraja, kai ne fitilar haskaka hanyar mahalicina. Zakin duniya baban Zainaba da Ruqayya, zahiri kai ne dalilin tozar ta ƙarya. Zakiri a gun ilahi rabbul bariya, zikirullahi Abdullahi Muhammadina. Tsabar tsoron Allah yana gunda hatsantsa, tsabar tsoron Allah yana gunda hatsantsa, tsabar tsafta ga mai azurfa babu tsatsa, tsantseni tsabar tsaro tsarin tsai da basa, ta fi tumuwa ga kafka ina ta Muhammadina. Ta fita ta kowa fita a fili nural kulli. An gaida nural kulli. Allah ya rabu Allah na tawassuli gunka da mu mutari a rayuwa ya tabaraka rufa mana asiri, sannan ran kiyama ka tashe mu da annuri, ka yi mana sauƙi mu tsananin mu yana da kuna, arziki abin nema ne Allah ka ba mu, in har ka ba mu kada ka bari ya halaka mu, yarda mu bi da shi ta hanyar Ahmad Imamu, wacce ta dace razzaku mun yi roƙon ka arzukuna a cikin dukkan yanayi rabbi yarda muke haƙuri, mun zamo masu koyi da Mustapha sahibin safari a zukatan mu Allah ka yaye dukkan shururi, bar mana khaira rabbu amsa min roƙona, Allah ka ji kan Umar al-Faruq sanadina, Umar sanadina. Ya Rabbu Allah ka ji kan Umar al-Faruq sanadina, ka ji kan babar sahabiya Aisha mai renona. Allah na yi roƙonka har da su ‘yan uwana, yarda kulli yaumin addu'a ga mahaifina, malamai na Allahu ka biya mun buƙata. Allah na yi roƙonka har da ‘yan ƙungiyata, tare da duk masoyanmu na maza har da mata. Allah na yi roƙo a amsa min maulana, Allah magayi. Ya Allah wa amsan addu'ata, ya Rahman amsan addu'ata, Ladabi da biyayya, Aminatu 'yar Wahabu mai ladabi da biyayya, ta cancanta in ce mata Aminatu Lamarbiya, ta samu dukkanin yarda ta ilahiya, sai ta ɗauki ciki na Mahmud mai albarka. Masoyin Allah, marhaba da zuwanka. Yayin da ta ɗauki ciki na Mustapha mu ma'aiki, ta ga annabawa da mursalai na tattaki, suna zuwa suna bishara gare ta har ɗaki, su ce kin yi ciki na shugaban dukkan ma'aika. Masoyin Allah, maraba da zuwanka. Yana zuwa duniya faɗa haɗa na Abu Dalla, sujjada ce ya fara yi ga sarki Allah. Dama shi Mahamudu ne mai godiya ga Allah, da haka ce mu kafin da mu daga shirka. Masoyin Allah, maraba da zuwanka. Ai mu muna maraba da zuwan kalale masoyin Allah, Sayyidina Muhammadin Rasulullah. Ai mu muna maraba da zuwan kalale masoyin Allah, kai ka kau da jihala, kai ne ka zo da adala, sai da sakalai na Abdalla bin Abdalla, marhaban bika ya kai kalki mai albarka. Masoyin Allah, marhaba da zuwan. A da za ka iske ɗan adam shi da hannu na shi, ya sassaƙa gunki sannan ya aje a gidan shi, yana da awar cewa wannan ne Allah shi. Zuwan Mahamudu duk sai ya kau da gumaka, Annabi Muhammad ne ya zo ya zara takobi, ya fara cire kan gunkina da marasa ladabi, ya ce babu abin bauta sai Allah rabbi, duk a daina ibada ga sa'iri na gumaka.
To masu kallon mu, kamar yadda muka riga muka alkawarta muku tun cikin farkon wannan shiri cewar idan tafiya ta yi nisa za mu samu lokaci ko yaya ne mu zauna da shi wannan sha'iri da ya bakunce mu a wannan fili na kasida wanda muke kawo muku domin taya ku bikin murnar babbar sallah na musamman. To ga fili ga mai doki, ga ku tare da shi, duk da dai na riga na gabatar da shi a cikin farkon shirin, amma kamar yadda Hausawa suka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Saboda haka Malam Auwalu, muna maka barka da zuwa wannan fili namu na kasida.
Barkan ki ne da aiki.
Yawwa, da fatan kuma ya tafiya dai. To ina ga da farko Malam Auwalu, masu kallon mu za su so ka ba su takaitaccen tarihin ka ko yaya ne. Ka san ya kamata a ce in an san mutum to a san waye shi, ko yaya ne dai a taƙaice, da yake ba mu da lokaci.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kamar yadda kika gabatar da ni, sunana Muhammadu Awwalu Umar Gawuna. An haife ni a unguwar Gawuna a shekarar 1976, 1976 kenan a taƙaice. Kuma alhamdulillah, cikin yardar Ubangiji na taso a harkar makaranta ta addini da kuma ta zamani. Duk da dai alhamdulillah karatun addini muka fi ba ƙarfi. Alhamdulillah an yi karatu daidai gwargwado na alifta har Allah ya kawo mu matsayin da muke rubuta ƙasidu kamar yadda kika za mu gabatar a wannan gida mai albarka. Kuma alhamdulillah a taƙaice mun taɓa karatu daga firamare zuwa sakandare, sannan kuma muka ci gaba da karatu daidai gwargwado na almanar gida, kuma har yanzu a kansa muke, muna cikin harkar neman ilimi da nazari akan ƙasidu namu da kuma na 'yan uwanmu malaman mu sha'iran ma'aiki. Wannan shine a taƙaice. Alhamdulillah.
Wato kamar za ka kai iya tuna ko kamar shekara nawa da ka fara wannan bege, shekara nawa baya?
Eh to alhamdulillah kamar yadda.